Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsaka mai wuya, kashi na 11. Kafin ya gama secondary school ya sauke Alƙur'ani. Sauran littattafai ya durfafa, kowa ya san shi yana da sauƙaƙƙiyar rayuwa. A kallo ɗaya in kai masa ba za ka ce yana da wani gata ba, saboda yana daidaita rayuwarsa daidai da ta kowa. An sha fama da shi akan ya je waje ya yi karatun likitanci, amma Sadiq ya ce baya ra'ayi, shi quantity surveying zai yi. Karanta masu kula da harkar shimfiɗa tituna. Kuma kowa ya san ra'ayin shi shine gaba da na kowa, hatta da Abba da Innani. Suna ji suna gani ya tattara kayansa ya tafi Zaria, inda ya samu admission a ABU Zaria zai karanta ra'ayinsa. Abba ya so ya kama masa gida ya zauna, ya ce baya so, a hostel zai zauna cikin ɗalibai 'yan uwansa. Wannan shine mafarin haɗuwarsa da Tahir kenan. Tahir ya zo daga Daura ne, ɗan talakawa maraya, da taimakon yayyansa da kakarsa ya samu makarantar. Ɗaki ɗaya suke mafarin zamansu kuma abokai. Duk cikin ɗakin Sadiq ya fahimci Tahir ya fi su mai da kai ga karatu. Su huɗu ne shi da Tahir, sai Jabir, sai Usman Muhammad Balarabe MB kenan. To har gwara Usman akan Jebi, da shi ma yaron mai kuɗi ne, baban shi ɗan siyasa ne, kuma daga Kano yake. Daga ganinsa zaka san ba karatu ya zo yi ba illa shagala. Da farko Sadiq da Tahir faɗa suke yi kan gyaran ɗaki, tunda Sadiq baya son ya ga shirgi a ɗaki, yana son tsafta. Daga baya kuma sai suka zama abokai, duk da ba kwas ɗaya suke karanta ba. Cikin lokaci kaɗan suka fahimci halayen juna. Suna shekara ta uku Jebi ya bar ɗakinsu, ya koma ya kama ɗaki a wajen makaranta, yana ci gaba da watsewarsa. Sadiq ya yi suna a ABU Zaria saboda tausayinsa da taimakonsa. Abba ya sha biya ma ɗalibai kuɗin makaranta bai ma san iyaka ba. Sai dai Sadiq ya kira shi ya ce, "Abba, akwai wani a makarantar mu bai biya kuɗin makaranta ba, gashi za a fara jarabawa. Abba, za mu taimaka masa." Abba ba shi da magana illa ya ce za a taimaka masa magajin gida, za mu taimaka masa insha Allah. Tahir ko da Usman shekarar ta kusa da ta ƙarshe duk Sadiq ya sa Abba ya biya masa kuɗin makaranta. Shi Usman ɗan gangare ne, yana da ƙoƙari sosai, famasi ya karanta, da suka gama ya sa musu scholarship zuwa ƙasar Uganda domin ci gaba da karatunsa. Rabuwarsu kenan. Jebi kuma daman Sadiq ya yanke alaƙarsa da Jebi. Tahir ne ya kasa rabuwa da shi. Sadiq akan kira shi da sunan Aramma saboda addininsa, sannan masanin Ƙur'ani ne da sauran littattafai, kuma yana cikin malaman MSS na makaranta, yana kuma limanci a masallacin makaranta. Sannan duk karatuttukan da ake da Sadiq ake. Shi ya zo karatun boko amma kuma ya samu har da ƙarin na addini, kuma in ya koma gida hutu ya riƙa ɗauka wajen Malam Taju. Sadiq babu abin da ya taɓa nema ya rasa a makaranta. Sai dai ma ya kyautar shine siya marasa ƙarfi hand out, sannan ya dinga rabon kayan abincinsa ga duk wanda ya san yana buƙata. Sadiq tausayinsa ga mutane mai yawa ne. Duk da Abba na da mako da san abin duniya, amma sanadin Sadiq ya sa yake alheri a can Shinkafi. Sai kiga mutum na da lambar Sadiq amma kuma ba shi da ta Abba, saboda abin da Sadiq zai yi maka, Abba ba zai iya yi maka ba. Shi ya saka shi ba iya magajin gida yake ba, shi magajin kowa ne. Shi kuma yasa Abba ya jawo ƴan uwansa a jiki, ya kuma ba da ƙofa kowa na zuwa gidan Abba a yi zumunci. Shi kuma ya saka tsarin zuwa Shinkafa zumunci da kuma in sha'ani ya tashi, duk bala'in Innani ba ta iya hana magajin gida. Shi ma kuma ya fahimci har da jahilci ke damun Innani, shi ya saka yake ƙoƙarin gyara mata in ta yi kuskure. Magana aurensa da Sultana kuma umarnin Umma ce, sannan Innani ta ɗora burinta. Shi kuma Umma da Innani suna da daraja a wajensa, shi ya saka ba tare da tunanin wata rana zai iya shiga tsaka mai wuya ba, ya amince. Sultana ta taso ne da maganar Sadiq shine mijinta a bakin kowa. Yarinya ce, shi ya saka ba za ta ɗaura mizanin komai a yanzu ba. Amma abu ɗaya ta sani, Sadiq shine mijin da kowa ya san za ta aura. Hatta iyayenta sun sani da ƴan uwanta. Tana zuwa hutu ganin su, amma fa in Innani ta yi ra'ayi, har a yanzu Innani tsine mishi ta take yi. Ta ce bakin cikinsa na matarsa yayi sanadiyar rasuwa Hauwa Kudu. Sadiq ya zaɓi ya karatu a Zaria saboda dalilinsa na zama inda mutane ke harkokinsu. Ya kuma yi rayuwarsa kamar yadda daidai da yanayin da yake so rayuwarsa ta kasance. Sannan ya zaɓi zama a hostel saboda halinsa na son mutane da mu'amala a inda mutane suka fi yawan zama. Bai cika son zaman gidansu ba saboda unguwa ce da bata cika hayaniya ba. Allah ma ya sa yana da yayye mata. Kaɗaici bai cika damunsa ba. In dai yana gida to kowa burinsa ya faranta masa. Suna ƙaunar shi kamar yadda yake ƙaunar su. Duk da mama na taɓa kishi da Umma, ganin Innani ta fi santa, sannan ita ce uwar magajin gida. Amma bata isa ta raba kan 'ya'yan gidan ba. Ba bambanci tsakaninsu, duk ɗaya suka ɗauki junansu.
Musamman Sadiq, ko da yake ƙarami a cikin sa yana da kyakkyawan tunani mai kyau, tunda ya karanta kuma ya gani. Bayan Sadiq, mama ta ƙara haihuwar Salima da Siyama, wacce ita ce ƙarama. Daga ita aka rufe haihuwa a gidan, Siyama ta zama autar gida. Sadiq kuma ya kasance autan Ummu Shalilan Abba da Innani. Dukkan su matan sun yi aure a garin Gusai. Sabu'a da ke aure a Kano, sai Sadiqa da ke Keffi. A ɗakin mama kuwa Sa'ima da Sakina su ma suna Gusai ne suna aure. Shahida na aure a Katsina, ita kuma Salaha na auren yaron yayan mama. Suna garin Ibadan da zama inda yake aiki a kamfanin Dangote. Kuma kowace tana jin daɗi a gidan da mijinta. Suna kuma hayayyafa da 'ya'yansu tabarkalla masha Allah. Lokacin da Sadiq ya kammala makaranta, cikin 'yan uwansa ba wacce ta so yayi bautar ƙasa a Zaria. Amma kuma tun da ya ce can zai yi, ba su da ta cewa. Barin masu rai da suke kira Big Sis. Ta so ya je ƙasar waje ya karatun likitancin tare da ƙanin mijinta. Sadiq ya ce baya ra'ayin haka. Da farko har Abba da Umma sun amince, Inna ma ta samu ta shawo kanta. Amma a adinsa duk kaɗai ya isa da ya rusa komai. Dole aka bar shi ya tafi Zaria a garin bautar ƙasa. A wannan karan ma Abba ya so ya siya masa gida, ya ce shi ma baya ra'ayi. Sai haya ya kama. Da farko a Daura Tahir ya so ya nasa hidimar ƙasar, amma ganin Sadiq ya koma Zaria, shi ma ya nema ya koma. Saboda abutar da take tsakanin su ta yi nisan da ahalin juna sun sani. Sadiqin da ake son shi ya saka kuka shi ya kai gida yake da daraja. Shi yasa Tahir yake kamar ɗan gida a gidan Sadiq. Duk kuma abin da Sadiq ya ce a yi masa, Abba ba gaddama yake yi masa. Ranar farko da Tahir ya zo ya ga irin gatan da Sadiq yake ciki bayan sun koma Zaria, ya kalle sa ya ce, "Kai ko wani irin abu kake samu a garin nan da ka zaɓi irin wannan rayuwar, alhalin kai ɗan gata ne?" Sadiq murmushi kawai ya yi masa, bai ce komai ba. Sadiq ya je ya sauke farali kafin su gama makaranta shi da Innani. Umar Hakam ya sha zuwa tun yana matashinsa. Shekarar da suka dawo ne Innani ta fara fama da matsalar ido, ya sa aka kai ta asibitin ido Maka na Larabawa da ke Kano. Aka yanka mata gilashi, tun daga nan nata ya koma sai a hankali. Sannan ga tsufa, amma ba za ta ba halinta ba. A rayuwar Abba, inda a ce yau ba Sadiq, da tuni labarinsa ya wuce tunanin mai karatu, tunda ya zama dole kawai yake yi. Ko zakka baya fitarwa sai tasowar Sadiq, ya sa duk shekara sai an fitar da zakka, sannan kuma ya sa yana taimakawa su Baba Sammani da kuɗi. Duk damina suna yin noma domin ci da iyalansu, sannan in za su tafi sai an cika but da kayan abinci. Gidan Innani da ta gada tun iyayenta, Abba ya gyara, nan suke sauka in sun zo garin. Sadaka ko akai akai Sadiq kansa Abba yana yi. Ko a masallaci ya ji ana neman taimako, zai ce, "Abba, za mu ba da namu taimakon." Abba ba shi da magana sai dai ya ce za mu taimaka masa magajin gida. Shi yasa yanda mutane ke ganin kima da girman magajin gida, wallahi Alhaji Suleiman ba shi da wannan kimar. Annan shi mata sa su dalilin Sadiq sukan zo gidan su da iyalansu sai kwanaki. Sai dai za su sha magana da habaici bakin Innani. Ta yi ta faɗin Suleimanu ba mai kuɗi ba ne, rufin asirin Allah ne. Wai Sadiq ko da yaushe cikin kiransa ‘yan uwansa suke. Alhaji Sammanu kuwa wani sai ya jima bai kira shi ba. Amma ya Sadiq sha yanzu magani yanzu ne. Da ka kira shi ka gaya masa matsalarka, shikenan. Ko ina ka je addu'a ce da fatan alheri ga Alhaji da iyalansa, sanadin Sadiq magajin gida. Zaria, Laraba. Abubuwa ne suka min tsaye a ƙahon raina a kwanakin nan. Na farko yau kwanaki 5 cir mutumin da ke sayan ɗan wake sannan kuma ya kuma ban min canjin. Naira na gugan naira har naira 200 ya daina zuwa. Ina lissafa tun Alhamis da ya aiko aka siya masa bai ƙara dawowa ba har gashi yau Talata. Tun safe nake duban hanya amma shiru. Har sai da na kira na tambaye su suka ce su ma sun daina ganin sa yana zuwa. A cikin raina nake ta faman waswasin ko lafiya? Wata zuciya kuma ta kwaɓe ni da cewa Hasiya, kada tsake wake ta cika yawa fa. Ni ma sai daga baya na ga na zaƙin gaskiya. Mutumin da ban taɓa sani ba me yasa zan damu kaina saboda shi? Sai wata zuciyar ta ce min ko ban san shi ba cinikayya ta haɗa mu. Kuma sanin mu'amala ce kai cigiya abokin cinikayyarka. Tun safe da na zauna kujerar saka ɗan wake a tsakar gida, nake ta faman duba ƙofar gida. Nake ta faman duba ƙofar gida. Daga yaro ya shigo sai na ɗauka shi ne. Amma kuma rashin ganin ƴar kullar da ya saba aikowa ke sakar min da gwiwa. Maganar gaskiya ina cikin zulumi, a jiya rai na sauke lokacin da goma ta gota. Na gama saka ɗan wake gaba ɗaya har ya ƙare, iya wanda zan ci kaɗai na rage. Sai kuma abu na biyun da yake damuna, Salisu ne. Ina yawan faɗo min a rai a kwanakin nan. Jiya har mafarkinsa ne. Wai mun haɗu na gaishe shi ya ƙi amsawa. Na ga Musbahu a wajen, da ya ce masa Salisu Hasiya ce fa ke gaishe ka. Iya kamar bai ji ba. Kai tsaye na ji muryar Salisu na faɗin, ba zan amsa mata ba Musbahu. Ko.
Kuma me ya faru? Bai kamata na kwanta jinya Hasiya ta ki gaishe ni ba. Daga nan na farka ina ta faman zufa. Tun daga lokacin zulumi na ya ƙara akan na baya. A bakin maman boy nake jin sun koma asibiti an ƙara duba shi. An ce sai ƙarfin jikinsa ya shekara za a cire masa. Maman boy idan gari ce, ka rasa ina ne take samun wasu labaran. Ko da yake gantali ce da ita. Ba inda kafar ta baya shiga, da mijinta ya fita ita ma take saka kafa ta fita. Kusfa kusfa a samar nan unguwar Tsamiya. Ɗaiɗaikun gidaje ne maman boy ba ta shiga. Shi ya saka akwai labaran gidajen mutane da dama a bakinta. Na san ko giyar wake na sha ban isa na ɗauki siraran ƙafafuwa na zuwa gidan Salisu da sunan gaishe shi ba. Na tabbata sahura sai ta kashe ni kamar yadda ta ƙudurta. In kuma ban mutu ba to tabbas zan samu manyan raunuka da zan jima cikin doguwar suma. Tuna haka kaɗai kan kwaɓar da niyyata, ko amma na kasa gaya mata zuciyata, duk da ta ganni sukuku. Da ta tambaye ni sai na ce mata ban jin daɗi da safen ne. Amma na da wani irin hali, ko ya nake cikin damuwa, ta sani. Sai dai ta kalle ni cikin nazari kafin ta kaɗa kai tana faɗin, ko ulsa ɗinki ce za ta tashi? Kai tsaye na ce mata, amma ita ce ina da sauran magunguna na na ruwa da na ƙwaya sai na sha. Kai tsaye ita ma ta ce min, ba za ki je baɗin waken nan ba, a haƙura yau Hasiya. Ban bari ma na ja maganar da ita ba. Daga na miƙe na fara haɗa kayan yin ɗan waken. Sai bata ƙara magana ba. Amma ta jima tana kallo na, ta kuma san tabbas wani abu na damuna. To ta ina ma za ta yi tunanin ba zan damu ba? Damuwa a gare ni ta zama tilas, ko domin yadda na zama abin gudu da kyama a wajen jama'a. Ramatu nake son gani ko zan gaya mata cikina ta bani shawara. Shi ya saka ina gama wanke wanken kayan da na bata. Bayan na kai ɗaki, na zo na saka ruwan zafi a rushin da na rage, na leƙa ɗakin maman boy. Na ce ta ara min wayar ta zan kira Ramatu. Kai tsaye ta ce min, gaskiya ba kuɗi a cikin wayar. Cikin mamaki na ce mata ba kuɗi? Ba shekaran jiya na saka 100 da zan kira Adda Fati ba? Kuma ba mu jima muna magana ba. Na dai san ban isa cinye wannan ɗarin ba. Cikin taɓi baki ta ce, to ni dai ban sani ba, ban kira kowa da shi ba. Ban ƙara magana ba, na karɓi wayar, na juya ban ko tsaya duba kuɗin wayar ba. Na leƙa ƙofar gida. Na kira Salihi, na ɗauki ₦110 cikin cinikin ɗan wake. Na ce ya ruga ya siyo min katin MTN, ya sauri. Sanin halin Salihi da aikinsa sai ka manta da shi yake dawowa, ya sa na koma ɗaki na fara kankanta shi. Zan gyara. Amma na saman gadon ta bacci ya kwashe ta, ita ma. Ita ma sai a hankali kwanakin nan da zazzaɓi take kwana. Har sai da na gama na share ɗaki na wanke bayi, saboda ba zan iya shiga sa haka ba tare da na wanke ba. Na juye ruwa na yi wanka, na fito na sauya kaya, sannan Salihi ya dawo. Allah ya taimake ni ma ya kawo min katin lafiya. Ina gama loda katin na kira Ramatu, dama na haddace lambar ta. Bayan ta ɗauka mun gaisa da tambayar sa Amma da Nur, na ce, ke ina son ganin ki, kina gida gobe? Da zumuɗi ta ce, to ni kuma ai gobe nake shirin zuwa miki gini ni da Nur. Gidan inda zan kwana da sassafe tahowa kawai zan yi. Cikin jin daɗi na ce, to shikenan ma sai kin zo ɗin. Ki gaida min Inna Talatu. Kai tsaye ta ce, za ta ji, ni ma ki gaida min Amma da Habi auta. Daga nan muka yi sallama. Jin ta ce za ta zo sai na ji daɗi a raina. Ban koma na zauna ba sai da na mayo da maman boy wayarta. Sannan na dawo na saka ɗan wake da manja da magi na ci. Ganin Amma na ta bacci yasa na kwashe 'yan kayanta da suka yi datti, na ɗaure mata da na wani aikin ɗan wake. Kayan ba su da yawa tunda wancan satin Habi ta yi mana wankin kayan duka ranar sati tunda ba makaranta. Sai na ba mu goma goma suka ɗebo min ruwa a waje. Ina mamakin yadda matan gidanmu ba su damu da sanya yaransu a makaranta ba. Sai dai su ba su yi ta gararan ba a gari, ba arba ba boko. Na taɓa yi musu magana, maman Salihi ta ce min da na abinci za su ji ko da na kuɗin makarantarsu. Daga nan sai na rufe bakina. Duk da sai a yi abu 100 ban saka bakina ba. Yanzu sai ki ji gori na tashi, ni da ke da ababen gori ga sunan kaca-kaca. Kwanakin nan ma da na ga Kaltuma na jin haushi na, daga ni amma ba ta kula mu. Kawai saboda mijinta na san ɗan wake na. Yakan siya ya ci kafin ya fita. Sai ta fara adawa da ni. Kai tsaye kuma ta same ni ta min magana cewa ba ta son na ƙara saida ma mijinta ɗan waken mu. In ta ce ba ta so kawai a bar shi, kada rayuka su ɓaci. Amma na jin haka ta ce a bar shi kawai. Saboda Kaltuma ba ta tsoron tijara. Tun daga ranar ban ƙara saida masa ba. Ko ya aiko zan ce gaba ɗaya an siye shi babu. Daga nan na samu lafiya. Amma a lokacin ba ta daina min gani gani ba. Ita a tunaninta kada mijinta ya ce yana so na na saka ta a uku. Ni kam a raina na ce, ta ya za a yi ce yana so na? Shi kanshi ai ba ya so ya shiga cikin ukun ba. Washe gari saboda zuwan Ramatu sai ban kwaɓa ɗan wake da yawa ba. Tunda ta ce min Sabon Gari ta kwana, kenan za ta iso nan da wuri. Shi yasa tun safe na tashi na fara aiki. Habiba ta taimaka min da hura gawayi, ni har ta saka min tukunyar farko. Daga baya na amshe ta ta shiga wanka saboda tafiya makaranta.
Cikin ikon Allah yau sai ga mutumin ya aiko da gudunsa ya zo min da kula, yana washe baki ya ce, "Adda Hasiya, ga mutumin nan ya zo." Ban san dalili ba sai na ji wani sanyi a raina, na karɓi kular da sauri tare da 1000 da yake bani. Ga mutane na layi, amma sai da na saka masa sanan na miƙa ma Datti ina faɗin, "Ka ce masa mai ɗan wake ta ce lafiya kwana 2 bai zo ba." Sai fa murmushi nake yi ni kaɗai, har sai da Datti ya dawo yana ce min, ya ce tafiya yayi shi yasa. Kada kaina ne a fili na ce, "Haba, shi yasa na ji sa shiru ashe." Har Datti ya juya na sake kwala masa kira ya dawo. Na kalle sa kafin na ce, "Tambayar ka zan yi, mutumin nan da ke aiko ka yaro ne ko babba?" Da sauri Datti ya ce, "Kai, babba ne fa," ya faɗa cikin nuna yaran tasa. Da gudu kuma ya fita ya bani. Ina mamakin kaina na me yana wani sansanin yaro ne ko babba. Yau cikin nishaɗi na cigaba da saka ɗan wake na, zuwa 9 na gama komai na share wajen. Sannan na wanke kwanukan da na ɓata, girki zan yi saboda zuwan Ramatu. Amma sai na ce bari sai ta zo, kada na dafa yayi sanyi. Amma na fara saka ma ruwan wanka na juye mata tai tunda jiya bata sami yi ba. Kokon da na nama mata na sha nima tunda ba shi da tsami. Sai waken da na saka masa manja kaɗan na ci saboda kumburin ciki. Kafin ta fito wanka na gyara ɗakin na share, tana fitowa ni ma na shiga na yi. Ko da na fito na iske ta ta shirya, tana zaune tana shafa ma kafafuwanta man zafi. Cikin yanayin maganar ta tace, "Hasiya, na ce ki sai ko ƙaramar waya ce. Tana da amfani. Tun daga shi ina ta son na kira Adda mu gaisa ba wayar da zan kira ta." Ina shafa mu jikina Vaseline na ce, "Amma zan siya. Ki bari riban ya ƙara taruwa. Ba na so na taɓa ne kuma mu shiga haƙo kuɗin." Amma ta yi murmushi kafin ta ce, "Hasiya, ina za ki kai wannan tattalin naki?" Dariya na ƙirƙire da shi kafin na ce, "Amma rayuwar nan sai mutum ya iya tattali. Ballantana yadda tsadar rayuwa ya ƙara hauhawa." Amma ta jinjina kai kafin ta ce, "Haka ne. Ina fata wata rana mijin ke moro wannan tattalin naki da hangen nesa da Ubangiji ya mallaka miki su, Hasiya." Na ji addu'ar ta a cikin raina. Na amsa da amin. Ba tare na ji cikin raina hakan zai iya kasancewa ba. Na riga na sadakar na gama aure a duniya, ba zan ƙara yadda na auri wani ba. Ballantana na zo na zame masa matsala a rayuwarsa. Iya bakin fentin da na shafa ma kaina dalilin aure ya ishe ni. Bana kuma buƙatar ƙarin wani tozarcin. Amma ita ma ta fahimce ni, sai ta sauya hira zuwa ta Adda Fati. Tana faɗin, "Oh, Fati shiru kwana 2, bata zo ta duba mu ba." Ina zara dogon riga a jikina nace, "Kin san ta yi ta fama da zazzaɓi ita da yara. Tana samun sarari zaki ganta. Adda ya ce ma na ga kwana 2 ɗan ganin damanta ba su turo ta ta zo ba." Amma ta ce, "Ita ma sai da ne maganar ta a raina. Allah ya sa suna lafiya su da iyalansu." Ina ɗaura ɗan kwali na ce, "Amma lafiya ke shiru ba?" "Suna nan lafiya, da wani abu ya faru da mun sani." Amma na shirin magana muka ji sallama Adda Fati suna gaisawa da su maman boy. Na kalli Amma, ta kalle ni kafin na ce, "Amma murya Adda Fati ce fa." Amma ta ce, "Baiwa Allah, ina ta zancen ta sai gata." Tana ku dago labule ta shigo, na ce, "Kin san yanzu Amma ke magana ta ji ku shiru ke da Adda Rukayya, Allah ya sa kuna lafiya." Tana soke goyon Hanifa da ke bayan ta gefen Amma. Lokaci ɗaya da faɗin, "Zazzaɓin da muka sha ne da yara duk jikina ba daɗi. Babansa ma sai ya fara fita aiki. Shi har da basar ne ya tasan masa." Ni da Amma muka haɗa baki wajen faɗin subhanallah. Na ɗauki Hanifa sai na ga bacci take yi, na miƙa ma Amma ina faɗin, "Habi ai ta ce ha Hanifa ta sha zawon haƙori." Adda Fati ta ce, "Sosai. Amma duk mun samu sauƙi, su har sun tafi makaranta. Shi ma ya tafi. Na gaji da zaman gidan na ce bari na biyo sai sauke na a gida kawai na duba ku." Ledan da ta shigo da shi ta miƙa ma Amma tana faɗin, "Sabulai ne da man shafawa Amma. Ba kuɗi ne duk mun cinye a asibiti." Amma ta ce, "Ba komai Fati. Allah ya albarka ya azurta mijinki da kuɗin halal ya shirya muku zuri'a." Muka amsa da amin amin. Kallo na ti kafin ta ce, "Hasiya, wallahi rashin waya kina damuna. Kana son magana da ku amma sai ka kira maƙota." Amma ta ce, "Ni matsi yadda nake mata ko da yaushe kenan. Kin san ta da rashin son kashe kuɗi ba dalili." Adda Fati ta ce, "Kamar wata ma'aikaciyar gwamnati ba, komai a ce sai an yi shi cikin tsari." Dariya kawai ne ban ce komai ba. Ina kusa da Amma ina kallon Hanifa da ke hannunta tana bacci. Adda Fati ashe kallo na take yi, sai da na dago muka haɗa ido. Cikin ware mata ido na ce, "Na yi mai kyau ne wannan kallon fa Adda Fati?" Adda Fati ta ce, "Kin ƙara fari ne. Sannan atamfan nan tana yi mai kyau in kika saka ta." Na ba atamfar jikina da kallo, wata baƙa atamfa ce ci gambi. Baƙa da fara ce, tun da akwatin aure na da Abubakar ce. Batun yau ba inda na saka atamfar sai mutane sun ce tana yi min kyau. Dukansu ni suka bi da kallo. Ni kuma tunda Abubakar ya saka yanayi na kawai ya sauya. Amma ce ta ce, "Ki gaya mata ta rage tunani.
Ba ki ga tana ramewa ba ne? Adda ta ce, amma Asiya fa daman ƙashi da rai ce. Tunanin rayuwa kuma dole ne amma. Hasiya, ki yi haƙuri, insha Allah mijinki na har abada ya kusa zuwa. Wanda zaki ɗaura kayansa ki ta ɗaurawa har abada. Murmushi kawai ne ban yi magana ba. Amin ɗin ma wannan karan ban ce ba. Hira amma da Adda Fati suka ci gaba da yi, ni kuma sai na jingina da bango, na faɗa kogin tunani, irin rayuwar da muka shimfiɗa da Abubakar. Sai gashi cikin watanni 3 komai ya zama sai tarihi. Tunanin da na lula ya saka ko sallama Ramatu ban ji ba, sai da na ji callar kukan Nur, sannan na san har ta iso. Na bi ta da kallo har ta zauna kusa da ni, tana gaida amma. Nur kuma na hannun Adda Fati har ta fara kuka. Cikin kasalar da ya rufe ni nace, yaushe kika shigo? Tana murmushi ta kalle ni kafin ta ce, lokacin da kika shiga kogin tunani mana. Sai kawai ne mata murmushi. Tashi ne na je na ɗebo musu ruwa. Na ɗauki 1000 na fita tsakar gida.